Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa ga kanun labaran duniya. Iran na ci gaba da kaiwa manufofin Amurka hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya, inda wani harin da ta kai da safiyar wannan Talatar a ofishin jakadancin Amurka da ke Saudiya ya yi mummunar barna. Jamhuriyar Benin ta sanya dala miliyon 20 na sefa ga duk wanda taimaka mata kamo waɗanda suka kitsa juyin mulkin watan Disamban bara. Amurka ta lafta takunkumi kan rundunar sojin Rwanda saboda gudunmawa da take baiwa mayaƙan M23. To ga labaran yadda suke. A ranar ta uku da faro yaƙi tsakanin Iran da Amurka da kuma taimakon Isra'ila a gefe guda, ɓangarorin sun ci gaba da kaiwa juna hare-hare masu raɗaɗi matuƙa, inda kawo yanzu Amurka ta kashe mutanen da yawansu ya kai 600 a Iran da Lebanon. To domin tattauna wannan batu kai tsaye muna tare da Azima Bashir Aminu da ta yi mana ƙarin bayani game da halin da ake ciki. Azima, wani hali ake ciki yanzu?
To Bala Umar, kasancewar Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta wato a kan tsaron sararin samaniyar ita Iran har zuwa yau ɗin, hakan ya sanya Tehran ba za ta iya tare kowane makami da ke tunkaro ta ba. Sai dai ƙasar tana amfani da salon ci gaba da ita ma kai hare-hare sassa daban-daban kan manufofin Amurka, inda a yanzu haka bayanan ke cewa ta kai wani hari tsakar birnin Tel Aviv da ake ganin yayi muni matuƙa. To tuni Amurka a safiyar yau ta umarci jama'arta da ke ofisoshin jakadancin ƙasashe na Gabas ta Tsakiya su gaggauta komawa gida, inda ta buƙaci su yi amfani da jiragen 'yan kasuwa, wato ba jirgin Amurka ba. Sai dai ƙalubalen da za su fuskanta wajen komawar gidan shine sararin samaniyar ƙasashe da dama na fuskantar barazanar hare-haren Iran. Kaga kenan makami mai linzami zai iya taɓa jirgin da suke ciki, musamman idan Iran ta samu masaniyar cewa akwai fa Amurkawa a cikin wannan jirgin, ko musamman jami'an diplomasiya. To ofisoshin jakadanci da dama aka kulle, ciki har da na Riyadh kamar yadda ka ambata, bayan harin da Iran ta kai daga daren jiya zuwa wayewar garin yau, wanda shi ma aka ce yayi barna matuƙa. A gefe guda Isra'ila da Amurka su ma sun kai nasa harin tsakar birnin Tehran a safiyar yau, wanda ya yi barna matuƙa, yayin da a gefe guda Hezbollah ta yi iƙirarin samun nasarar kai hari sansanin sojin Isra'ila da ke arewacin ƙasar. Ko da yake har kawo yanzu Tel Aviv bata sanar da harin ba kuma bata sanar da ɓannar da ya yi ba. To tuni dai wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya da wato shi Donald Trump ya faro ya haddasa masa naƙasin siyasa a cikin gida, sakamakon yana daga cikin alkawarinsa yayin yaƙin neman zaɓe cewa ba fa zai faro yaƙi a Gabas ta Tsakiya ba, amma kuma ya saba.
Haka. To zuwa yanzu Azima, kamar mutum nawa suka mutu a waɗannan hare-haren Iran da waɗannan ƙasashe?
To a ɓangaren Iran da Lebanon, wanda Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa hari, bayanai na nuna cewa mutane 600 suka mutu, yayin da a gefe guda ita kuma Iran ta ce, ko kuma Amurkan da kanta ma ta sanar cewa sojojinta guda shida fa sun mutu a wannan hare-hare na Amurka, amma kuma na Iran, amma kuma Iran ɗin ta lalata wa Amurka jirage masu tarin yawa.
Haka, to a gaida Azima.
Tumadala.
To shugaban Amurka Donald Trump ya ce sun yi hasashen za a shafe wata guda ko sama da haka ana fafata wannan yaƙin na Iran. Trump ya bayyana hakan ne yayin karrama wasu dakarun ƙasar da suka mutu a 'yan kwanan nan. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Tun farko dai mun tsara komai akan lokaci, don haka ko ya ya kasance ba abin damuwa ba ne, domin da farko mun yi hasashen kwanaki 4 ko 5 a wannan arangama. Amma yanzu alamun sun nuna cewa muna iya zarcewa da yin hakan, domin na san akwai waɗanda za su ce shugaba ya yi gaggawa kuma zai yi da na sani, amma ni ko a jikina, domin babu wani abin damuwa a cikinsa. Saboda haka na ji wani yana cewa a kafafen yaɗa labaru ya ba mu mako guda, daga nan za mu sare. Da mun shiga wannan yanayi mara kyau, ina tabbatar muku da ban tsaya a wannan wuri ina muku wannan jawabi ba. Mun yi hasashen kawo ƙarshen jagorancin sojin ƙasar a cikin wasu kwanaki, amma sai gashi a cikin 'yan sa'o'i mun kammala abin da muke buƙata. Ina buƙatar ku taya ni jinjinawa jajirtattun hafsoshin dakarun sojin Amurka da suka yi tsayin daka wajen kaiwa ga wannan nasara. Muna godiya gare ku.
Kafin.
Kalman shugaban Amurka Donald Trump. To yayin da yaƙi ya ƙazanta tsakanin Iran da Amurka da ke marawa Isra'ila bayan haka ya fara tasiri kan tattalin arzikin duniya ta fuskar haddasa hawa farashin man fetur da iskar gas, musamman a ƙasashen Turai.